Dinga kaiwa da dawowa, sun dinga kaiwa da dawowa kan hanya. Sannan lokacin da ta taso, kai baka sai ganta ba, duk za su baibaye ta, za su baibaye ta. Tana zuwa ta sauka kawai, duk za su koma su dunkule a jikinta haka. So Allah ya hore mata wannan baiwa ɗin. Ya khruju min buɗuniha, ita ma tana fitarwa daga cikin cikinta bayan ta ci wancan abubuwa mai barci, mai tsami, mai ɗaci, mai kaza, duk ta ci su nau'i daban-daban. Ita ma daga cikin cikinta sharabun mukhtalifun, tana fitar da abin sha wato mai saɓani da juna, wani fari, wani jika ga hijaja, wani baƙi. Za ka ga ruwan zuma ko gidan zuma daban-daban, mukhtalifun alwanu, wato suna sassaɓawa a wajen launukansu daban-daban, suna sassaɓawa. Fihi shifa'un, a ciki akwai waraka, linnasi, ga mutane. Wato zuma tana da wani baiwa. Duk wani abu da ka sani mai zaƙi, ko a yau ɗin nan ka kai azumi, in dai ka kawo asalin zuma, ka kawo wani abu mai zaƙin gaske, in dai ka sha ta, ka sha wannan abin, ba za ka ji zaƙin shi ba ko kaɗan, ko motsinsa ba za ka ji ba, domin zaƙinta ya girma wani, ya girma kowane zaƙi. So Allah ya mata wannan baiwa ɗin, kuma waraka ne wato ga cututtukan da ke cikin jiki. Wani sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo wajen manzo sallama akan ɗan uwansa ba shi da lafiya, sai ce je ka ba shi zuma, yana ciwon ciki. Ya je ya dawo, sai ya ce ya ba shi magani dai bai warke ba. Ya ce je ka ba shi zuma. Ya ƙara dawowa, ya ce kuma shi duk bai ba shi ɗin. To sai ya ƙara, da ya zo na uku sai ya ce kai, ka je ka ba shi zuma, Allah ya yi gaskiya cikin ɗan uwanka ya ƙarya. Yana zuwa ya ba shi zuma kuma ya warke. Cikinta akwai magani mai yawa. Sai shifa'un linnas inna.